Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka. Sannu ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Matar Makaho, kashi na 22. Bismillahirrahmanirrahim.
Babu komai, ina mamaki ne kawai. Mamakin me kuma? Inda matan nan ne ba abun mamaki ba ne ba, don duniya faɗi ne da shi. Kika san mecece alakar ta da su? Ke dai kawai mu riƙe ibada hannu bibbiyu. Insha Allah babu abin da za mu gani sai alheri. Ki ci abinci please.
To, ta ce tana ci gaba da cin abincin. Yayin Khadija, me zan dafa mana a suhur? Me yake so? Ai kai na tambaya ko? Ni ma sai na tambaye ki. To ai mata ke tambayar miji abin da za a dafa. Awo, yanzu kam kin yadda ni mijinki ne kenan? Oho dai, ni kan ka faɗa min abin da zan dafa. So nake mu kwanta da wuri don mu samu tashi da wuri. Ki mana tuwon shinkafa miyan shuwaka, nama ko kifi, duk wanda ka saka. Oke kawai ta ce, ta tashi, kicin ta shiga ta bashi a zaune akan tabarma. Girki Sumayya ta yi sai kusan ƙarfe 10:30 ta kammala aikin. Girkin juyewa ta yi a cikin kula, ɗaki ta kai. Ta tanka mu wanda Khadija ta karɓo mata jiya a injin. Tana gamawa ta tara tabarman ta yi, ta rufe ƙofar su. Zuwa lokacin Al'amin ya yi bacci tintini, ita ma kwanciyan ta yi bata tashe shi ba don bacci take ji ita ma. Misalin ƙarfe 1:30 na dare, Al'amin ya farka. Jin Sumayya a jikinsa ya saka shi tattaɓa ta. Sumayya, Sumayya, menene? Ki tashi mana. Asuba yayi ne? Bai yi ba, sallah za mu yi, tashi maza kin ji? Mhm. Ta ce tana miƙewa. Sauka ta yi akan gadon ta kamo hannunsa suka fito waje. Bayan ta kunna musu hasken wayanta, alwala suka yi suka tada sallah. Sai ƙarfe 3 suka sallame. Sosai suka dukufa suna addu'ar neman tsari a wajen mahaliccinmu da neman gafararsa. Karfe 3:41 Sumayya ta ɗauko musu tuwon. Ta buɗe da zafinsa kamar yanzu aka yi sa. Zuba musu ta yi suka yi suhur. Ba su koma bacci ba sai ta cika ruwan randa. A leda fari ta ɗaɗɗaura ta cika a cikin firij nata. Ba su koma bacci ba sai bayan sallan asuba. Da yake cikin Ramadan ba a cika siyan kaya da safe ba sai yamma. Yasa Al'amin ya biyo Sumayya suka ci da baccin su. Ba su tashi ba sai kusan ƙarfe 9. Al'amin ya tafi masallaci tafsiri. Sumayya ma Islamiyya anguwarsu ta je, wata babbar malama da take tafsiri wa matan aure a ciki. Sai bayan azahar Al'amin ya tafi shago. Sumayya kam sallah ta yi ta shiga kicin. Abincin su ta dafa musu. Dankali ne da kwai ta soya sai ruwan ti. Ta musu makaroni da miya ta zuba a cikin kula. Nan ta zuba wasu goggoma a manyan kula guda biyu. Kiran yaro ta yi kira mata Khadija. Bayan ta dama kunu a cikin bokitin fenti babba, fari. Wanka ta shiga kafin ta fito sai ga Khadija ta shigo. Bayan sun gaisa ta bata bokit ɗin da kuma kofunan roba wanda ta siya jiya. Ta haɗa mata domin ta kai masallaci sadaka. Sai kuma ruwan da ta saka a cikin firij ɗin ta jiya ya daskare shi ma yayi guda. Shi ma a bokit ta cika ta ɗaura almajiri ya bayan Khadija. Nan Khadija ta rarraba a masallacin. Sosai jama'a suke sakawa abin albarka. Don kuma masu kuɗin anguwan nasu ba sa kawo komai a azumi. Sai talakawan ne ma ke ƙoƙarin ciyar da masu azumi. Allah ya kyauta. Bayan Khadija ta da bokitayen, kulan abinci Sumayya ta bata ta kai wa koko su yi buɗe baki. Al'amin ne ya haɗa kankana da dabino da kuma sweet milo, ya saka a leda biyu ya riƙe a hannunsa. Barin Shagari ya yi a shago haɗe da basa kuɗi ya sai kayan buɗe baki shi ma. Gidan Goggo ya wuce ya bata leda ɗaya sannan ya kamo hanyar gida. Tun akan hanya ake ta masa godiyan kunu da kankara. Sosai yayi mamaki, wani kunu kuma. Amma bai yi magana ba, amsa musu yayi shiga cikin gidansa. Daidai wannan lokacin aka kira sallar magariba. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Jin bakin Sumayya cike da abinci, ta amsa masa sallamar ya saka shi mamaki. Sannan ya ce, "To, yau ko jira babu hajiya har an kai loma?" Aya azumin nan ba a jira ka ji in gaya maka. Ana kiran sallah sai cin abinci. Yaushe zan tsaya jiran ka kuma? Yayi kyau. Ya ce yana zama akan dakalin da take. Mika mata ledan yayi, ganin yau ko karɓa bata yi ba, sai karan cokali kawai yake tashi. Amsa ta yi ta buɗe, dibino ne guda biyar ta damƙa masa a hannunsa, sai ruwan shayi a kofi. Karɓa yayi yayi buɗe bakin da addu'a. Bayan ya ci dibino ruwa ya kurɓa kawai, yayi alwala ya tafi masallaci. Sumayya kam sai ya ciki ya ɗauka kafin ta zakuɗa ita ma sallan ta yi. Bayan ya dawo daga masallaci, shi ma nasa abincin ya ci. Sauran kayan marmarin kuma da ya rage ta saka shi a cikin firij. Da misalin ƙarfe 11 bayan ta gama aikace-aikacen girkin asuba, yake tambayar ta akan kankana da kunu. Yanzu dan zan yi aikin lada sai na faɗa maka yayin Khadija, watan azumi ne fa. Allah ya karɓi ibadanmu. Amin, fatanmu. Sai marubuciyar ta ce, fatanmu shine sabon littafi na wanda zai zo bayan Matar Makaho kenan insha Allah. To, muna nan muna jira, shi ma insha Allahu za mu karanto shi. Ta ɓangaren Kamila jiki alhamdulillahi ya yi sauƙi sosai har ma an sallame ta. Sai dai fafatan hannun nata ba kamar da ba. Yau dai gidan ƙawarta ta nufa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Wa nake gani a nan ko da idona ne suke min gizo? Lalle Kamila duniya. Ashe ana iya tunawa da mu? Ke matsalan ki kenan Harira. Daga mutum ya zo gunki ko wajen zama ba za ki bashi ba, za ki kama korafi. Ai dole na miki Kamila, tun aurenki na sake ganin ki a idanuna? Ko wayarki ma ba samu ake yi ba, sai dai kawai in ji kin zo gari kin koma. Yar kwal uba har za ki ce ban baki mazauni ba. Yanzu dai ki yi haƙuri ki zauna, wata magana ce ta kawo ni. Ai kam sai ta kawo ki, ba dai ki kawo kanki ba. Kai, haba dan Allah, jaraban ta isa haka mana. Naji, me ki tafi da ke Kamila? Yawwa, zancen dai na Muhammad ne. Wani Muhammad ɗin kenan? Ki ji ki da wani banzan tambaya. Muhammad ɗin nawa nake da shi ne wai? Ni na san tsohon mijinki sunan shi ba Muhammad ba ne ba. To makaho. Kwal uba, yanzu kuma tsohon zuma aka koma kenan. Ai daman tafi magani. Ke Harira, kin san me ya kashe min aure na kuwa? A'a, sai kin faɗa. To rashin biya min buƙata ne da baya yi, don bana gamsuwa da shi, shi yasa na kashe auren. Don ni yanzu kaf duniya in zan samu gwarzon namiji, babu ruwa da talaucinsa ko kyawu. Don kin ganni nan, duk na biye su amma ban ga da kyau ba. Amma ke dai Kamila akwai shirme. Ke ce miki aka shi al'ami ɗin jarbebbe ne irin ki? Haba Harira, ido fa ba mudu ba ne ba, amma ya san kima. Hey, shegiya ta faso gari. Ta karasa magana tana ba wa Kamila hannu suka tafa. To yanzu me yake so a yi ne? Yawwa, makahu fa aure yayi kuma wata 'yar iska ya aura, 'yar familin shugaba. Shugaba ba kika ce? Eh, ni ma na yi mamakin auren nan fa. 'Yar iska, kin ganta kuwa? Na ganta sai daga bana ya faɗi tsabar kyau. Ke ma dai Kamila, aikin san zuri'an gidan shugaba kyawawa ne, sai dai a ce na wani yafi na wani. Gaskiya ne, in gaya miki wai da gama bibiyar Muhammad na tattaro komai nasa na samu cikakken bayani a kansa, shi ne fa na ji da sunan koyon kwalliya a wajenta. Amma 'yar iska, kin ga dukan da suka mini? Ƙarshe ma asib ɗin da zani makaranta da shi za mu shiga lab. Zuciya ta ɗebe na ɗauko zan watsa mata. Ai kuwa in gaya miki 'yar banzan, in gaya miki abun mamaki, Muhammad ya zaɓi matarsa a kaina. Shi da kansa fa ya hankaɗa ni, asid ɗin ya zube a hannuna. Ta ƙarasa magana tana nuna Harira hannunta. Cap, amma wani mataki daɗin ke ɗauka a kansa? Ai ban faɗa masa gaskiya ba, cewa ne ita ne ta zuba min. Ai ko kin yi wauta. To ai ma abin babu inda ya je don bata kamu ba. Ke ma aikin san ba za ta kamu ba. Yanzu me yake so a yi? Yauwa Harira, wajen malaman nan naki nake so ki kai ni akan wannan maganar. He, ‘yar iska, ba kullum faɗa kike mu akan malamai ba? An gaya miki ana zama haka ne? Ai kika ce ki zauna haka, to ba ne ya same ki. Gaskiya kan, dan a kansa babu abin da ba zan aikata ba. So nake in ga ko ƙaunar ganin Sumayya baya sanyi. Ya ji kaf duniya babu wanda ya ki jini irinta, babu wanda yake so irina. Shegiya tawan. Ba komai, ta shiga. Bari ɗauko mayafina sai mu tafi. Kin san ƙauyen mutum biyu za mu je. In ba mu tafi yanzu ba sai kuma gobe saboda hanyar babu kyau ga kuma dare. Amma Harira haka zaki tafi? Na gidan naki mai gidan naki baya na. Gashi yara daga su sai mai aiki. Ke, wa ya gaya miki sai na jira sa? Ai wallahi sai abin da na ce a gidan nan. Ni ma fa yanzu tafiyar nan taku da ni za a yi ta. Amma dai kin taho da kuɗi kam ko? Kar ki ji komai, akwai kuɗi akwai mota sai ki tuƙa mu tunda kin fi ni sanin hanyar. Oke to mu je. Haka Kamila da Harira suka ɗauki hanyar mutum biyu wajen boka a cikin watan Ramadana ko tsoron Allah babu. Sai la'asar suka isa cikin mutum biyu. Dole ta sa suka faka motarsu a bakin titi suka hau mashin mai kafa biyu zuwa cikin ƙauyen. Bayan sun isa ma sai suka tsallake ruwa. Wani dutse ne baki kiran hayaki na fita a kansa. Tunda suka nufo wajen wani irin wari yake bugan hancinsu. Da sauri Kamila ta toshe hancinta. Cikin gaggawa Harira ta buge hannunta. Kamila, ke Kamila ki rufa mana asiri. Kar mu je ciki aka kina toshe hanci, wani irin iskanci ne wannan? Amma Harira, baki jin wani irin wari da kuma ɗoyi yana tashi ne? Ina ji mana, amma rufe hancinki daidai yake rasa aikinki. Kamar ya? Kamar haka. Ta ce tana kama hannunta sau koma baya. Ke Harira, menene haka? Bakin ce baki gane ba, shine zan ganar da ke. Yi haƙuri to, mu je. Haka suka nufi cikin ƙoƙon, Kamila kamar za ta mutu tsabar wari. Ai bata gama tashin hankali ba sai daga cikin ƙoƙon. Nan daga tashin hankali, mutum ne a zaune kamar an sassaƙa sa. Jikinsa duk ƙuraje sun yi ruwa sun cika sai ɗoyi suke yi. Daga shi sai fata ne kawai ya ɗaura a gabansa. Ga gashin kansa a tsitsige kamar na sheɗan. Gashi cikin ƙoƙon ƙadangaru ne sun fi dubu a mammane ta ko'ina. Ba za ka ga jikin ƙoƙon ba tsabar yawansu. Ga sun shure a waje ɗaya ƙadangarun. Kai, ku dakata, ku dakata na ce. Ya faɗa cikin muryarsa mai amo. Ga ta muryan wani iri irin muryan jarirai cikin tsawa yayi maganar. Sosai Kamila ta razana, da gudu ta yi hanyar fita. Kar ki kuskura ki fita a nan ba tare da an gama biyan buƙatar ki ba. Tabbas za ki samu Muhammad makaho. Ai jin ya ambaci za ta samu Muhammad ya saka dawa da sauri. Jikinta yana rawa ta tsugunna kamar yadda Harira ta yi.
Kallon ta bokan yayi sannan ya rufe idanunsa. Yana wani irin maganganu na tsibbu. Na wani ɗan lokaci kafin ya buɗe idanunsa. Kallon cikin ƙwaryan yayi na ɗan wani lokaci kafin ya ɗago idanunsa yana kallon Kamila.
Tabbas za ki samu Muhammad, amma ba raba su da Sumayya babban hatsari ne. Saboda ƙaddaransu a manne yake da juna. Akwai maƙiya sama da ke, idanunsu kullum yana kansu. Sannan asirin da ke yawo a kansu ya fi wanda kike so a musu. Amma akwai mafita guda ɗaya.
Jiki na rawa, Kamila ta ce, kamar ya ke na algafarta malam? Wani irin tsawa ya daka mata.
Ke! Ba a kira mana Allah a nan. Kin san akwai sane kika zo neman biyan buƙata a wajenmu?
Wa iyazu billahi. Tuba take na kan dutse, sabuwa ce a mata afuwa.
An mata harira, amma ta kiyaye nan gaba, ba ma son shirme.
Zan kiyaye. Ta ƙarasa magana cikin tsoro, don har ga Allah mutumin nan razana ta yake yi.
Yanzu ana tsaka da ibadan watan azumi, kuma a tsaye suke da kyau wajen ibada. Ba su ba da wata ƙofa da za a kawo musu farmaki ba, sai dai akwai wata dama guda ɗaya. Nan da sati 2 za ta fara jini, muddin ta yi sake da ibada za mu far mata.
Kamar ya malam? Kamila ta tambaye sa.
Ranar Juma'a, 17 ga azumi da misalin ƙarfe 1 na rana za ta fara jini. A lokacin zuwa kwana 5 kina da daman da maganin zai ci ta, muddin ta yi sakaci da ibada da suke yi a yanzu.
Oke to malam, ni yanzu wani mataki ne ko in ce wani aiki ne za ka yi mini?
A kaf asirin da za a yi musu don ganin yaƙi ta ba zai ci ba, don an musu baƙin asiri na zama tare da junansu. Abu ɗaya da zan miki shine a Sumayya kurciya ta bar ƙasar Najeriya ga baki ɗaya, ta manta da rayuwarta ta yi a cikinsa kwata-kwata. Wannan damar ne kawai zaki samu na auren Muhammad. Duk da haka zai ɓata wasu shirinsu da suka daɗe suna yi a kansu.
Na amince wallahi, na yadda a yi mata koma menene.
Shikenan, za ki kawo bakar tinkiya da jan tattabara sai raƙuma 5 masu ciki.
Malam, ina zan samu wa'innan abubuwan? Sai dai in ba da kuɗi, in dai da hali sai a nema a siya.
Ba damuwa, ki kawo.
Nawa ne?
Ba ma yanka kuɗi, biya kawai ake yi.
Kuɗi Kamila ta basa kimanin 500,000.
Ki je ki dawo gobe, in na haɗa miki aikin sai ki zo ki karɓa.
To, mun gode. Fita suka yi da Harira, sosai ta ji daɗin za a yi mata maganin wannan 'yar iska. Sosai Sumayya da Al'amin suka dage da ibada, sallan dare da sadaka. Duk yamma sai Sumayya ta yi kunu da kankara, shi ko Muhammad ya yi sadakan lemo ma almajirai ko kuma dibino. Khadija kam har yau bata ƙara haɗuwa da Ammar ba, bata kuma san shi ya buɗe yayanta shago ba, ta ci gaba da zuwa makarantarta. Har azumi ya kai 17, Sumayya bata sakaci da ibada ba, ba ta kwanciya sai da alwala. In Muhammad ya tashi da dare na tada ta ita ma, ta zauna tana lazumi. Sosai suke ibada a watan, ko bacci ba su da lokacin yin sa sai bayan sallan asuba. Ta ɓangaren Kamila sun koma wajen boka washe gari. A idanunsa ya kamo ta katuwar mujiya ya feɗe mata ciki. Layoyi da ya rubuta sunan Sumayya a jiki, ya saka wa mujiyar a cikinta. Ya saka allura da zare ya ɗinke mata cikinta, ya baiwa Kamila. Ya baiwa Kamila akan ta yi ta kula da ita. Ta yi mata jinya nan da kwana 16, ranar da Sumayya za ta fara al'ada kenan. Kuma ana son kar ta sake yin azumi daga wannan rana, sai da Sumayya ta fara jini. Sai ta sake ta a tsakar dare tana mai ambaton sunan Sumayya. Kafin gobe da safe za ta ji kyakkyawan labari. Duk da Kamila tana tsoron mujiya, amma da yake shedan ya buga mata ganga. Haka ta rarmo wannan kwandon ta yi jalingo da shi. Yau aka kai azumi guda 20. A daren ranar Sumayya ta samu tsarki, bayan sallan Isha ta yi wanka. Al'amin kan bayan yana daga Asham, kwanciyarsa yayi. Dan yau da hajji za su, shi yasa ya dawo ya kwanciyarsa da wuri. Sumayya kam abincin asuba ta yi, sai kusan ƙarfe 9:39 ta kwanta. Da misalin ƙarfe 12:10 Al'amin ya farka. Ta da Sumayya yi suka yi alwala. Suka canja daga kayan bacci zuwa jallabiya, ita kuma ta saka doguwar riga sai hijabi. Sallah ya ɗauka suka rufe ƙofa suka fita. Gidan Goggo suka wuce, don Khadija ta yi ta roƙonsu akan ita ma za ta bi su. Bayan sun isa, Sumayya ta shiga cikin gidan da sallama. Jin ba an sa mata ba, ya saka tafi ƙofar ɗakin Khadija. Tashi ta yi ta ma alwalan ta yi, suka fito gidan a tare. Haka su ukun suka kama hanya. Ko ina ka wuce, group group ne na al'ummar musulmai. Suna tafiya manyan masallatai kamar rana ne ba dare ba. Sumayya da Khadija da Al'amin da kafa suka taka har babban masallacin Juma'a na Dr. Ibrahim Jalingo. Sai ƙarfe 3 aka tashi ana fita a masallacin. Ture-ture tsafin yawan jama'a, cunkoso ne ya raba Sumayya da Khadija. Bayan Khadija ta fito, da ta tsaya tana ɗan dube-duben Sumayya amma bata ganta ba. A haka ta fito bakin titin Sintali Global, ta tsaya, sai ga yayanta, don dama a nan suka yi za su haɗu in sun tashi. Bayan isarsa da mamakin jin muryan Khadija kaɗai bai ga Sumayya ba ya tambaye ta. Ke Khadija, ina antin taki? Wallahi yaya tunda muka fito ban ganta ba. Wani irin baki ganta ba kuma? Hauka ke ne ko me Khadija? Wallahi yaya da gaske nake ban ga anti ba.
Na shiga uku ne Muhammad. Ya ce yana kamo hannun Khadija suka tsallaka titi zuwa cikin masallaci. Sosai suka dudduba, amma ko mai kama da Sumayya basu gani ba. Sosai abin ya gigita shi. Ke Khadija, a daidai ina ku rabu ne wai? A ƙofar fita ne fa yaya, cunkoso ne ya sa muka rabu. Jingina kawai yayi a jikin ginin masallacin. Shi kam dai ya shiga ukunsa, ina Sumayya ta shiga ne wai? Yaya, ko dai anti gida ta koma ne kam? Wani irin gida kuma Khadija? Bayan san nace ku jira ni a Global, zaki wance ta koma gida. Ni na san Sumayya ba ta koma gida ba. Daga Khadija har Muhammad hankalinsu ya tashi. Har hankalin 'yan agajin ya dawo kansu, ɗaya daga cikin 'yan agajin yake tambayansa. Malam, lafiya na kana zaga masallaci ka je ka dawo tun ɗazu? Yanzu fara neman ƙarfe 4 ne, ba za ka tafi gida ba? Ga wannan ƙanwar taka ma na kuna ta yawo tare tun ɗazu, lafiya kuwa? Ina fa lafiya? Wallahi ranka ya daɗe, matata ce muka zo masallaci tare, amma ban ganta ba. Gabaki ɗaya na gama iya dubawa na amma ban ganta ba. Wace irin magana ce wannan? Matar taka ƴar yaya ce ko jaririya da za a neme ta a rasa, ko hanyar gidan ne bata sani ba. Ranka shi daɗe, ni na san ba za ta koma gida ba. Tun da na ce ta jira ni, to tabbas za ta jira ni. Kaga malam, kar ka ɗaga mana hankali a nan gurin. A wani anguwa kuke? Sintali ne. Sintali A ko B? Sintali A ne ranka shi daɗe. Amma kai dai ɗan rainin wayo ne. Ina Sintali A, ina masallaci da ba ta iya koma gida da kanta ba. Za ka zo ka ɗaga mutane hankali a nan wajen. Ka yi haƙuri ranka ya daɗe. Na haƙura, ka fita. Ka kama ƙanwarka ku bar masallacin nan. Ya za ka zo da magana da hankali ba zai ɗauka ba, wai matanka ta ɓata. Ina masallaci ina Sintali da ba za ta iya koma da kanta ba. Ka yi haƙuri. Kaga malam, kama gabanka. Haka Al'amin ya fita kamar ƙwai ya fashewa a ciki. Da sauri Khadija ta kama hannunsa, haka suka fito a masallacin gwanin tausayi. Tsallake titi suka yi suna tafiya. Gabaki ɗayansu in ka gansu kaga waɗanda ba sa cikin nutsuwansu. Gabaki ɗaya zuciyar Al'amin bugawa take kamar an ce masa Sumayya za ta ɓata. Sun zo daidai titin Ɗorawa, kamar daga sama Khadija ta hango mace da hijabi tana tsallako titin. Allah ya sa akwai wutan sola, shi ba da daman ganin wace ce ke tsallakowa. Da ƙarfi ta kwala wa Sumayya kira. Anti! Ai da wani irin mugun sauri Al'amin yake magana. Ke, kin ganta ne? Ina Sumayyan take? Tana ina? Kafin Khadija ta ba su amsa, da gudu Sumayya ta ƙaraso gare su. Lafiya har yanzu ba ku koma gida ba? Ke Sumayya kina da hankali kuwa? Ba na ce kafin ku shiga masallaci ku jana a gidan man sintali ba? Ko ba na ce haka ba? Shine zaki sa kafa ki koma gida dan tsaba kin raina mun wayo. Ga ni dan iska ko? Dan girman Allah ka yi haƙuri. Wallahi sace min takalmi na aka yi shine tsaya nema. Na jira mutane suka fita amma ban gani ba ko da suka gama fitowa. Na fito Global nan ma na ga ba kwana. Shine sai na tunanin kun koma gida ne sai na koma nima. Da na je kuma sai na ga ba ku dawo ba shine sake biyo ku. Dan Allah ya ka yi haƙuri, saɓani aka samu. Na haƙura Khadija, amma Sumayya kake sake mun haka amma wani yau. Insha Allah. Ta faɗa tana kama hannunsa wanda yake cikin na Khadija. Don bai zo da sanda ba suka tsallaka titi. Bayan sun isa gida, ganin sun kusan makara yasa Sumayya hana Khadija komawa gida. Abincin suhur ɗin ta ɗiba mata ta kawo mata. Tuwo ne miyan kifi ɗanye. Suka zauna suna ci a waje. Al'amin kam tuwon kawai yake ci da miya amma baya cin kifin. Da mamaki Sumayya ta ce, "Yayan Khadija, baka cin kifin, gashi mun kusa makara fa." Sumayya ba zan iya cin ɗanyen kifi ba, kar ƙashin ya makale min a wuya. Tarwaɗa ne fa. Ni kam a'a. Hannu Sumayya ta saka a kwanon miyan ta yago kifin ta sa mai a baki. To buɗe bakinka na saka maka. Da sauri Khadija ta kauda kanta kamar bata gansu ba, don wallahi sun bata kunya. Al'amin kan buɗe baki yayi, Sumayya ta ciyar da shi kifin, har sai da ya ce ya ishe shi kafin ta ci nata. Bayan sun yi sallan asuba, Khadija ta koma gida. Al'amin kan bacci suka koma yi suna ramakon na jiya. Yau kuwa tafsir ba su samu daman zuwa ba saboda baccin da ke idanunsu. Har ƙarfe 12 suna bacci a cikin ɗaki. Assalamu alaikum. Wasu ‘yan mata guda huɗu ne suke sallama. Sun fi minti 8 suna buga sallama amma shiru. Al'amin kan kama a mafarki yake jin ana sallama akai-akai. Miƙewa ya haɗu da amsa musu. Ina kwana? Lafiya, ya amsa musu. Wajen Sumayya muka zo. Oke, lafiya kam ko? Eh, mun zo tambayar lallen sallah ne. Oke, bari tashe ta. A'a, ka bar ta kawai in ba ta tashi ba in ya so gobe sai mu dawo. Oke, to Allah ya kai mu. Amin. In babu damuwa in ta tashi, ka ce mata yaran gidan Malam Yunusa ne suka zo tambayar lalle, kar wasu zo su riga mu. To ya ce yana ɗaukan bucket. Bayan sun fita, wanka ya shiga cikin ɗakin. Da yake yanzu ya san socket ɗin, kunna TV yayi jin an kawo nepa ga kuma fanka tana hura ɗakin. Danna socket ɗin yayi, da yake jiya sun na TV suke kallo aka ɗauke wutan. Zama yana sauraron wa'azi, hannunsa ɗauke da talbi yana ja. Sumayya bata tashi ba sai a zahar, nan ma shi ya tashe ta kafin ya tafi masallaci. Haka rayuwa ta tafiya, azumi na ta karewa. A hankali hankali, customers na Sumayya suke ta zuwa tambayar lalle tun kafin sallah saura kwana 10. Ita karan kanta bata san adadin mutane suka tambaye ta lalle ba.
Ita tana amsa musu ne akan su zo da wuri. Sannan tana musu tallan wanda zai zo kitson sallah. Ƙanwar mijinta tana yi. Aiko nan Khadija ita ma ta tara customers sosai. Kayan sallah ma bana Muhammad ya ɗauke. Kasuwa Sumayya da Khadija suka je suka yi sayayyan sallan su. Duk da Sumayya ta ki yadda ganin tana da zannuwanta a cikin akwati. Amma ya ce ina, na akwati daban na sallah ma daban. Ba laifi ya sai musu kaya, ita ma ta ƙara da wasu da kuɗinta. Haka ma Khadija ya ƙara mata kala biyu. Bayan wanda ya siya musu, shi karan kansa gezina guda biyu ya siya. Sumayya ma ta ƙara musu guda biyu, duk suka kai ɗinki a lokaci ɗaya. A kwana a tashi, yau dai saura kwana ɗaya tak sallah. Kofar Sumayya maƙil da jama'a, daga masu kitso har masu lalle. Har da su Suwai ban adara ma yau an bi layi a ƙofar. Sumayya na hango sanye da riga da wando baki tana ta fama da lalle. Sai Khadija da ke mata yarinya kitson Brazil kulu da kuma beat. Har yamma mutane ne makil. Bai ta rabu da mutane ba sai kusan ƙarfe 10 dare. Nan ma haƙuri ta ba su akan gobe su dawo da asuba. Alamin da ke ɗaki kwance yana lazimi shi raka Khadija har gida. Yau Sumayya ko girkin asuba ba ta samu ta yi ba. Na buɗe bakin ma wata ce ta mata girkin don tana ma ƴarta lalle. Yau ma bayan sun je tahajjud suna dawowa ne suka samu tuwo a bakin titi na asuba suka siya da shi suka yi suhur. Sumayya suna komawa gida suka yi sallah suka kwanta. Ai ko gama ɗaukan ta bacci bai yi ba ta fara jin sallaman mutane. Ga idan ta duk bacci ne. Kin tashi ta yi, Al'amin ne ya fita ya ba su haƙuri akan Sumayya na bacci. Amma ka bayan Allah nan suka ki tafiya. Tabarma suka shimfiɗa suka zazzauna suna jiran Sumayya. Masu lalle gaskiya kuna ganin abu a sallah har kwana ake muku a ɗaki. To Allah ya taimaka, Allah ya ƙara wa kasuwancin ku albarka da ma namu baki ɗaya. Surutunsu shi ya hana Sumayya komawa bacci. Haka tana ji tana gani ta kasa baccin. Dole yasa ta fito jin jama'an sai karuwa suke yi. Ai tana fita sai ga Khadija da tawagarta na masu kitso sun saka ta a gaba. Haka suka dukuba suna neman na halal ɗinsu. Al'amin fita ya a cikin ɗakin Sumayya ya kira sunanta. Na'am, ta amsa mai tana mimiƙewa ta bisa ɗaki ganin ya koma. Sumayya, zan fita na karɓo mana ɗinkin mu. Maganar zuwa kasuwan fa, muna saka ran gobe ne sallah fa, na kuma baki shirya komai ba. Eh kam, gaskiya ne ma na so zuwa kasuwan nan da kaina, amma yanzu ba zan iya fita ba. Sai dai ku tafi da Khadija, in ya so sai da rubuta mata list ɗin abin da ake buƙata. Okay, na ce na siya mana watan da ne? Yana nufin naman shanun da ake yankawa a ranar jajiberi ana saidawa a unguwa. A'a, ka siya mana kaji gaskiya tunda sallah ne. Shinkafa zaki yi ko tuwo? Haba tuwo ranar sallah, shinkafa zan yi da miya sai coleslaw da kaji. Sannan zan yi masa da miya. Oke, daman so nake ranar sallan nan mu kai wa gidansu Ammar abinci. Sai mu je mu gaisa da iyayensa. Sai kuma na yi tunanin kasa ce don kuɗinsu ne muke son raban su fa. A'a yayan Khadija, in za ka yi abin alkhairi kai kawai, kar ka bari shi ɗin ya saka maka wani abu a cikin zuciyanka, ka ji? Shikenan Sumayya, Allah ya kai mu gobe. Kin yi lallen kuwa? Yana magana yana kama hannunta. Ina na ga lalle? Daga ni har Khadija babu lalle babu kitso. Kai gaskiya ni fa an takura ni. Tun sallah sauran kwana 4 ban sake cin abincinki ba. Ki taimaka ki mana girkin sallah da kanki. Insha Allah la'asar yana yi zan sallami kowa. Wanda ya samu ya samu, wanda ba samu ba kuma sai su yi haƙuri, ni ma na samu ne aikin sallah na. Oke, kira min Khadija in kin gama list ɗin sai mu tafi. Haka ko aka yi, Sumayya list ta rubuta wa Khadija. Duk yadda jama'a masu kitso suke ta roƙo, sai da Sumayya ta ɗaga Khadija suka tafi kasuwa. Ɗinki suka fara karɓowa, sai cefenen da suka yi. Sosai suka yi cefene, sai da suka cika baro sosai. Bayan Khadija ta dawo, Sumayya tashi ta gyara kajin. Duk da wasu sun so karɓa su taya ta, amma ta ki yadda. Soya kajin ta yi daman guda 5 ne. Ta soya ta raba mutane guda ɗaya. Sosai ta yi ta ayyukanta. Wasu kan maganin ayyukan nata ba mai karewa ba ne ba. Zuciya suka yi suka tafi abinsu. Wasu kuma suka kama mata aikin. Duk da ta nuna musu su bari, amma kin bari suka yi. Wasu suka gyara mata tattasai, wasu suka kai mata niƙa. Cikin lokaci kankani ta kammala haɗa abubuwan sallanta. Miyan ta soya shi, amma bata saka ruwa ba saboda ba a tabbatar an ga wata ba. Vegetables ɗin ma bata yanka ba sai ta saka su a cikin fridge ta ajiye. Bayan an sha ruwa, Sumayya ta sallami mutane. Wayanda ba su samu ba ta ba su haƙuri. Wasu kuma suka ce gobe ko jibi za su zo a musu. Yau kam sai da Muhammad ya siya mata magani, ta sha guda 8 tsabar yadda bayanta yake mata ciwo. Amma fa gaskiya ta samu kuɗi ba na wasa ba a sallan nan. Khadija ma karan kanta kuɗin ta samu sosai. Har dare ba a sanar an ga wata ba. Haka su Sumayya suka kwanta da niyyar in ba a ga wata ba za su tashi da azumi. Ai ko hakan ce ta faru. Dan da asuba suka ji ana, a tashi ayi suhur jama'a gobe ba sallah ba ne. Ai kam sanin da Sumayya ta yi yau ba ƙaramin mutane za su zo ba. Yasa tana sallan asuba ta tattara boran lallenta ta yi gidan goggo. Al'amin ta bar ya ɗaki yana bacci. Ta ce masa za ta salin gyaran gashi. Sai ta yi ma Khadija lalle ta yi ma kanta. Gidan goggo ta yi ta yi wa Khadija lalle ja da baki. Ita ma ta yi wa kanta sai dai a hannu ɗaya ta yi. Zane mai kyau ta yi a hannun hagunta amma bata madamanta ba. Gam ta saka, Khadija ta saka mata lalle a kai. Lallen suna kamawa ita da Khadija salin suka wuce aka gyara ma Khadija gashi. Dan ita kan ba ta wanke kai a tsefe.
Kitso Khadija ta watsa mata a salin, sai kusan la'asar su Sumayya suka dawo. Kai, ta ga ikon Allah. Jama'a ne cirim a kofanta. Al'amin ya rufe kofan ɗakin ya fita, su kam suna zazzaune a baranda. Haka ba yanda ta iya ta hau musu lallin. Da yake ana tabbacin gobe sallah ne, yasa Khadija haɗa musu miyan sallah. Ta ɗaura zoɓo, tana gama haɗawa ta juya a robobi ta saka a firij. Muhammad ma ya turo kayan marmari, da Sumayya ta ce za ta markaɗa a blender ta yi jus da shi. Sai dare sosai mutane suka watse, ita da Khadija suka kai niƙan shinkafa. Bayan sun dawo suka kwaɓa. Yau kam Khadija a gidan ta kwana da Sumayya a waje yayin ta yana ɗaki. Ranan sallah. Yau take ranan sallah, ranan farin ciki ga dukkanin musulmai. Kowa ka gani fuskansa ɗauke da farin ciki. Hakan take a wajen su Sumayya. Tun asuba Khadija ta fara tuyan masa. To masu sauraro, duka-duka a nan zan dakata. Khadija, idan kin soya koda guda bakwai ne, sai ki ɗan ebo ki bani a saka a plate in kai wa Hajiya Aisha Safiyanu Saudiya, don na san data su wannan masa. Tun daga nan Malaysia ƙanshin shi nake ji, tun daga can Jalingo fa. To masu sauraro, duka-duka a nan zan dakata. Sai mu tara a kashi na gaba, da yardan Allah za mu tsaya daga inda muka tsaya, ku huta lafiya, sai da safen ku.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.